Malam Muhammad Sabiu, wanda da izinin Allah za mu ɗora a satin da muka za mu ɗora a satin da ya gabata.
Almajiri ɗalibi.
Kama kalla, bismillah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وصلى الله على النبي الكريم. Wancan darasin mun tsaya a inda muka ce Allah ka amfanar da mu da abin da zukatanmu suka na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wato wannan wata hikima ce ta malamai, wanda ya san Allah to sai wa Allah fadanci, wanda Allah ba a mai dole.
Na'am. Na'am.
Yawwa, kuma in ka fake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zamana kuma kana yi wa Allah ladabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wanda ya fake da annabi sai ya zama ya fi iya yi wa Allah ladabi.
Ladabi. Na'am.
Eh, to wannan ladabi ne. Gashi dai wannan bawan Allah wanda ya shirya wannan littafin Sharifi ne Hasani, Sheikh Muhammad Suleiman Al-Jazuli.
Na'am. Na'am.
Amma ga abin da yake faɗa a cikin ƙaunarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana tunanin wannan littafin duk inda ake ganin za a samu mushaf na Qur'ani, duk ƙasar da za a samu mushaf na Qur'ani, duk gidan da ake tunanin za a samu mushaf na Qur'ani, to Allah ya yarda in aka irga gidaje biyar da mushaf na Qur'ani, to Allah ya yarda a ciki za a samu dalailul khairati, saboda Allah ya riga ya ɗaukaka shi, kuma Allah ya riga ya iya ta amfanar da al'umma da shi.
Allah saka mashi da alkhairi. Na'am. Na'am.
To kuma gashi nan abin da yake ladabi a cikin sha'anin Allah kuma da ƙaunar manzon Allah da Allah ya bashi, sai ya ce wan fa'ana, Allah ka amfana da mu biman tsawat alaihi qulubuna min mahabbatihi, da abin da zukatanmu suka nannaɗo na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ka amfana da mu da wannan abu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawma la jadda, ranar da ba wani ƙoƙari, ƙoƙari baya aiki, wala mala, ranar da ba dukiya, ba ma ƙoƙarin ba kuma dukiya, wala banina, ranar da ba 'ya'ya, wa auridna hawdahu al-asfa, Allah ka gangarar da mu tafkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake tataccen nan, shine alkautsara. Wasqina bi ka'sihi al-awfa, Allah ka shayar da mu da ka'as, wato kofi da ake shayarwa a tafkin manzo Allah, wanda yake kofin nan al-awfa cikakke ne. Wa yassir alaina ziyarata haramika wa haramihi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka sauwaƙe mana, ka hore mana, ka yassare mana ziyarar haraminka da haramin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka mana wannan, Allah muna buƙatar wannan, Allah muna son wannan, Allah ba abin da muke so a duniya da lahira banda ziyara haraminka da haramin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin summa amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah muna so kafin mu mutu, Allah ka mana haka.
Allah ya amsa.
To shine wannan mama da yake roƙa, yake cewa yassir alaina ziyarata haramika, Allah ka sauwaƙe mana ziyarar haraminka wa haramihi da haramin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, min qabli an tumitana, Allah kafin ka karɓi rayukanmu.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa adim alaina al-iqamata, Allah ka dawwamar da tsayuwanmu bi haramika, a haraminka, wa haramihi da haraminsa sallallahu alaihi wasallama, ila an natawaffa, har zuwa rasuwanmu.
Alaihi wasallam.
Allah ka mana haka sallallahu alaihi wasallama.
Amin summa.
Saboda wanda suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su suka more, wanda ya samu annabi shi ya more. Kuma in mutum ya fake ya dage da ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya fa'alu Allahu lahul mustahil, Allah sai ya aikata masa abin da ake ganin ba zai yi ba, to sai Allah ya aikata mutum saboda ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Tunda wannan bawan Allah a wannan za mu rufe da kissa, tunda mun zo in Allah ya kai darasi na gaba za mu tashi Allahumma inna nastashfi'u bihi ilayka.
wasallam. Na'am.
Sai mu rufe da kissa wacce ta faru ga wani malami babba a ƙasar Saudiya.
Na'am.
To shi malami ne babba aka yi shi, sai zamana matarsa ta samu da matsala a cikinta. Da ta samu da matsalar nan a cikinta, to babban malami ne a duniya, ya zama na ana zuwa daga arewacin duniya da yammacin duniya da kudanci da gabashi neman fatawa gurinsa da neman kuma addu'a. To sai ya zama wannan babban malamin sai ya ɗauki matar kuma da ta samu wannan matsala sai ya kai ta Kuwait, Beirut kai, da ya kai ta Beirut, sai ƙasar Beirut za a mata aiki.
Na'am. Ƙasar Beirut kenan. Na'am.
Da aka je za a mata wannan aikin, sai ya zama na kawai sai likitocin nan suka zo suka auna ta, suka ce eh, wannan aikin lalle a nan za a yi shi, kuma in ba a nan ba ma a duniya ba likitocin da za su iya wannan aikin, saboda sun tara ƙwararrun likitoci a wannan ɓangaren wanda suke ganin a duniya ba irinsu.
Za su yi shi.
Shikenan da suka fito daga wannan gurin sai take cewa ikon Allah, malam ya za ka kawo ni nan, ni ina matsayin matarka, mutane suna zuwa gurinka daga nahiyoyi na duniya neman albarkarka saboda ka musu addu'a su samu waraka, su samu falala, amma kuma ka ɗauko iyalinka matarka ka kawo ta nan wanda ma julluhum nasara, Mafi yawancin su ma nan nasara ne, ba ma musulmai ba ne. Sai ya ce eh, haka ne. Ya ce to anti mas'alatuki inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Ya ce to ke inda za a warware miki mas'ala a wajen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce dan haka ku bi ala qira'ati dalail khairati, ki kafu akan karatun dalail khairati, maza ki tayi ba dare ba rana, manzon Allah ne magani zai miki magani sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta je bai wa Allah nan ko da yaushe ba dare ba rana salatin manzon Allah, ko da yaushe salatin annabi. Ba a yi sati ba kawai sai ta yi mafarki, sai ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin shigar ta likitoci, irin kayan na likitoci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce miki aikin na zo na miki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire mata, ya mata tiyata, ya cire mata duk wannan cutar ta cikin ta. Washe gari sai take gaya malamin, take cewa malam ga abin da na gani. Sai ya ce khairan insha Allah, ai lalle wannan alkhairi ne. Sai ya ce da sati ya zagayo, sai ya ce to shirya mu tafi Beirut. Sai ta ce malam, na ce ma ga abin da na gani, annabi ya cire min cutar, kuma ka ce mu tafi Beirut. Sai ya ce eh to ai saboda mun musu alƙawari za mu je ne dan cika alƙawari. Suka tafi Beirut ɗin nan, da suka je sai suka ce yawwa, gurfatul amaliyati jahiza, aiki ɗakin da za a muku aikin tiyata an shirya shi, kawai jira ake ki zo ki shiga. Ya ta he malamin yana murmushi, sai ya ce to amma abin da nake so da ku, ku ɗan yi mata hoto, a mata scanning kafin a yi aikin.
A gwada ta.
Eh, a gwada ta kafin a yi aikin a gani. Kawai sai suka zo da kaya suka mata scanning, sai suka ga ba wannan cutar. To kafin ma su scanning sai suka yana murmushi, suka ce mai wai ka je wani asibitin an cire mata cutar ne, shine ka zo kana gwada mu dan ka mana murmushi, dan kake mana murmushi. Sai ce a'a, ko fa kuka ce in ba nan asibitin ba ina aiki aikin. Sai suka ce eh haka ne kuma. Sai suka mata scanning, da suka sai suka ga ba cutar.
Ba cuta.
Sai suka ce to ai ke ba cutar. Sai ta ce sai malamin yake cewa to ke kika bi laysa al-khabaru kal mu'ayana, labari ba kamar wanda ya gani da ido ba. Yace to ke ba su labari. Sai ta ringa ba su labari, tana ba su labari, tana ba su labari. Shikenan da ta gama ba da labarin na abin da ya faru tsakaninta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an samu manyan daktoci a gurin nasara wanda suke kiristoci wajen guda bakwai wanda suka musulunta.
Allahu akbar.
Albarkar manzon Allah, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A riƙe salatin annabi, mu riƙe salatin annabi shi.